Sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 8 na shekara ta 2025 a shekarun Girgir. Kamar kullum, za mu ci gaba da karatu cikin littafin mu الجامع الصحيح المسند من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه, da aka fi sani da suna Sahih Bukhari, Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum, رحمه الله تعالى رحمة واسعة وأسكنه الله فسيح جناته. Yau za mu tashi a sabon kundi a cikin littafin Bukhari, kundin da Imam Bukhari ya tattara hadisan da suke da alaƙa da hukunce-hukuncen wasiya, mai taken Kitabul Wasaya. Ya ce: Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai rahama. An sha faɗa cewa Imam Bukhari da sauran malaman musulunci suna buɗe littafansu ne da bismil. Darasi na nawa? 496, 496. To, na gode. Kitabul Wasaya. Mai ake nufi da wasiya ne? Abin da ake nufi da wasiya a nan gurin shine abin da mutum zai yi nuni da shi cewa ya bar wani ɓangare na dukiyarsa ko kuma wani hakkinsa ko bayanin lamarinsa bayan mutuwarsa, yadda za a yi da shi. Amma idan aka ce wasiya, ta fi tafiya ko hankali ya fi kaiwa zuwa ga ka faɗi yadda za a gudanar da wani ɓangaren dukiyarka bayanka. Babi na farko a cikin Kitabul Wasaya, babul wasaya wa ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallama: wasiyatun rajuli maktubatun indahu. Babi da za mu ji bayani akan hukunce-hukuncen yin wasiya da matsayinta, dole ne ko mustahabi ne ko kuma ja'izi ne yin wasiya. Idan mutum yana da wani abun da yake so a gudanar bayan mutuwarsa, shin sai mutuwar ta kama shi ya ga alamar tafiya zai yi gabanin yayi wasiya, ko kuma a koda yaushe, ko da babu wani alamar rashin lafiya ko alamar tafiya tare da shi, ana so kullum mutum ya bar bayanin yadda yake so a yi da wasu abubuwansa bayan ransa? Ga zancen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cewa: wasiyatun rajuli maktubatun indahu. Ana so a ce ana so mutum ya zamto kullum wasiyarsa ta zamto a rubuce, tana tare da shi ƙarara, an san bayanin abin da yake so a yi bayansa. Wasu na tsoron yin wasiya ne, suna gani kamar in sun yi wasiya kamar suna kirawo wa kansu mutuwa ne. Ita mutuwa babu ruwanta, ba wani abin da zai saka a jinkirtas da ranka ko a gabatar da shi in lokacinsa ya yi. Maimakon a ce ana barin mutane su ringa shiga ɗimuwa da damuwa da yaya za a gudanar da lamuranka ko wasu bayanin al'amuranka bayanka, Ai ya kamata kai da kanka ka warware wa mutane al'amarinka da kanka. Wa qaulillahi ta'ala: kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'alal ladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un 'alim. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Imam al-Bukhari, kamar yadda yake al'adarsa, kowane babi in akwai wata aya da ke da alaƙa da wannan babin, kai tsaye ita yake fara kawowa, don ya gwada maka cewa duk da cewa littafin hadisi ne, amma yana kuma cike da bayanan ayoyin da suke da alaƙa da wannan hadisin, domin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan juma ne da ɗan jummai. Ba wai sai in ba aya ake komawa zuwa ga hadisi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa: ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Ku saurara, an bani Alƙur'ani, tare da Alƙur'ani kuma aka bani wani abu kamansa, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisin Miqdam ibn Ma'adi Yakrib. Kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut, an ɗora muku, an wajabta muku, domin wannan ayar tana gabanin ayar da aka yi bayani akan wajibcin yin azumi. Da aka zo bayani akan wajibcin yin azumi, shi ma da irin wannan salon aka yi amfani na cewa an rubuta muku: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, an ɗora muku yin azumi a matsayin dole kamar yadda aka ɗora shi kan waɗanda suka gabace ku, don yin azumi zai ƙara muku tsoron Allah. Shi ya saka malamai suka yi saɓani akan matsayin yin wasiya: dole ne, mustahabbi ne, ko kuma ja'izi ne? Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa dolen dole ne mutum ya zamto cewa yana da wasiyarsa tare da shi, wasiyar nan ta bayanin al'amarinsa na dukiya ko ba na dukiya ba, yanda yake so a gudanar masa da al'amarin bayansa. Kuma ba sai mutum in yana da dukiya da yawa, attajiri ko hamshaƙi mai kuɗi mai kadara da yawa ne zai yi wasiya ba. Ko ɗan ragon ka kake da shi, ko ɗan keken ka kake da shi, ko ɗan abin da bai taka kara ya karya a ganin mutane ba, shi ma ana so ka yi bayani akan wasiyarka. Shi yasa za ka ga idan mutum ya faɗi ya mutu, abin da za a fara tabbata tambaya kai shine, shin ya yi wasiya? Amma abin takaici shine da yawa daga cikinmu ba ma yin wannan wasiyar. Yanzu ba abin mamaki ba ne ba da zan ce wanda ya yi wasiya a cikinmu ya ɗaga hannunsa don mu ga yaya yawan waɗanda suke yin wasiya a cikinmu, ko kuma al'amarin ɗan kaɗan ne a cikin namu. Ba na tsammanin rabin masallacin nan za su ɗaga hannu su ce sun yi wasiya. Ku daina tsorata, ba alamar mutuwa ba ce ba, ba kuma ta sa mutuwa ta zo kusa da mutum. Wasu malamai suna ganin a'a, ba wajiba ba ce ba, domin shi marawacin hadisin da za mu ji, wanda wannan taken da Imam Bukhari ya yi wani gutsire ne na hadisin da zai kawo shi yanzu da isnadinsa, shi karan kansa ya mutu bai yi wasiya ba, shi ne Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Ga kuma yadda aka san Abdullahi dan Umar da bin diddigi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kal da kal. Saboda haka abin dai mandubi ne ko kuma abin ja'izi ne. In taraka khairan alwasiyatu, in ya bar khairan, ana nufin dukiya ko? Dama yana daga cikin sunayen da Allah ya kira dukiya da ita a cikin Alkur'ani a gurare daban-daban, yana kiranta da khairan. Alwasiyatu lil walidaini, to sai yayi wasiya wa iyayensa biyu, wal aqrabina, yayi wasiya wa makusantansa, bil ma'ruf, amma yayi daidai gwargwado, haqqan alal muttaqina. Wannan haƙƙi ne da aka tsora shi akan waɗanda suke masu tsoron Allah, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan zancen da cewa kutiba, da kuma an cike zancen da cewa haƙƙan, wannan shi yasa wasu malamai suka ce kai, wannan al'amarin fa wajibi ne. Sai dai wannan ayar da abin da zai biyo mata baya, ko kuma dai wannan ɓangaren a cikin jerin gwanan waɗannan ayoyi, an shafe ta, domin mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la wasiyata liwarithin, duk wanda zai ci gado ba za a yi masa wasiya ba. Shi kenan, shi a bashi ya samu rabansa gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba, ya ce ga nasa. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, ko zuwa sauran ayoyin da Allah ya ambata bayan wannan aya da suka yi bayani akan wato kashe-kashe da kuma rabon waɗanda za a ba su gado. To a cikin wannan ayar kuma sai aka ce a yi wasiya wa iyaye, uwa da uba. Uwa da uba kuwa kaga Allah ya ambata a cikin Alkur'ani cewa suna da gado, ko ga babansa ga mahaifiyarsa. Saboda haka wannan gabar ayar yusikumullahu fi auladikum ta ɗaga ta daga aiki, ta shafe ta. Amma malamai suka ce eh, in ma mun yadda wato wannan ayar an shafe ta, to ta shafe wani ɓangare ne daga cikin ayar, amma ba a shafe ayar gaba ɗaya ba. Saboda Allah ya ce alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina, da makusanta. Da wannan malamai suka ce ai gabar wal aqrabina ba a shafe ta ba, saboda in mutum zai yi wasiya, an fi so mutum ya yi wasiya wa danginsa. In kana so ka bayar da wani abu, ka bayar da shi wa danginka, gashi sadaka, gashi wasiya, gashi kuma sadar da zumunci. In ba wanda bai iya yanda ake neman lada ba, yaya zai nemo abin da yake koya yi wasiya da abin da ɗaya kawai zai samu, shine ladan wasiya da ladan sadaka, bayan in ya yi wa wanda yake makusancinsa, jininsa, danginsa, zai samu kuma ladan zumunci. Ita kuma wasiya ga waɗanda suke makusantanka, danginka, malamai sun ce shine abin da ya fi har gobe, kuma ya halatta a yi musu, matuƙar dai ba sa cin gado, ba su da rabo a cikin wannan gadon. Kuma ai mun sani cewa ba kowa ne a cikin dangin mutum suke cin gadonsa ba. Yanzu idan kana da 'ya'ya, to fa kenan wanda kawai za su gaje ka daga iyayenka sai matanka, baffaninka da kawunanka da sauran danginka kawai da sai dai su zuba idanu su ga yadda ake rabawa. Saboda haka in za ka yi wasiya, sai ka yi wasiya wa irin wannan abu, musamman a wannan zamani. Kai ɗan kasuwa ne, kana gudanar da harkar kasuwancinka, wani ƙaninka Da shi kuka yi ɗawainiyar neman arzikin. Mai yiwa idan aka zo rabon gado, yanayi ya sa ba zai ci gadon ba, ba zai samu kokobo ba. Ai irin wannan shi ya fi dacewa ka yi masa wasiya cewa ga rabansa, ko ba haka ba? Wannan zai kai mu zo mu tuno wata matsala da malamai suke magana a kanta a mazhabar Malikiya, mas'alatul jiddi wa si'aya. Aljiddi wa si'aya wata matsala ce wacce take mazhabar Malikiya, cewa idan mutum yana da wata mata wacce ya aure ta, suka yi ɗawainiyar neman dukiyar tare da ita, suka sha wahala, sannan bayan ya samu dukiya, ya samu arziki, ya zama mutum kuma, sai ya auro wata amarya wacce ta zo kwanan nan, ko ba haka ba? To ya halatta ya ɗauki wani abu na dukiyarsa ya ba da ma wannan matan, don da ita aka yi wahala. Ba za a batta sai an zo rabon gado sa'an nan a daidaita su da amarya wacce ta zo kwanan nan ba. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna. To wanda kuma aka yi wasiyar, kamar yadda za mu ji a can gaba, ya ambata mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya yi nuni da cewa in za a yi wasiya to a samar da shaida, ko? To idan wanda yake shine shaida ko wanda aka danka amanar wasiyan a hannunsa, faman baddalahu, wanda ya canza tsarin wasiyar, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji ko ya san an rubuta, sai ya alteration, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu. Saboda haka in a ce ƙari yayi, sai ya ƙara ma wanda aka ce shi aka yi wasiya, ba wai haɗa baki suka yi ba, kai da aka ƙarawa ka ci halal, laifin yana kan wanda ya canja ne ko ya yi wato gyaran fuska wa abun. Inna Allaha sami'un alim, Allah yana jin kowa, Allah kuma yana sane da lamarin kowa. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum. Idan kuma aka samu rigima tsakanin magada da wanda aka yi wa wasiya ko wanda aka ba wa amanar wasiya, a cewa sai aka yi tsoron rigima, faman khafa min musin janafan, in aka yi tsoron zai iya karkata ko zai iya wato son zuciya, au isman, zai karkata zuwa ga abin da yake laifi, fa aslaha bainahum, sai kai ka shigo ka zamto ka daidaita tsakani, ka tsaye da gaskiya, fala isma alai, babu laifi ga wanda ya haka. Wannan ba za a ce shishigi ba ne ba. Inna Allaha ghafurun rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Na ambata mana ɗazu cewa wannan ayar malamai sun ce an shafe ta saboda hadisin da za mu ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah qad a'ata kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin, cewa Allah fa ya ba wa kowa rabansa, ya kasa, ya ba wa kowa abin da ya cancanta ya samu da hukuncin Allah. Saboda haka fala wasiyata liwarithin, ba wasiya ga wanda zai ci gado. Sai ya zamto cewa wannan ayar wani wata kalma a cikinta kawai aka shafe, amma sauran rukunin ayoyin da ma ita ayar farkon har yanzu hukuncin yana nan lafiya kalau. Wace gaba aka share, wace gaba aka shafe? Lil walidaini. Amma wal aqrabina, wannan tana nan haqqan alal muttaqina, nan ma na nan. Faman baddalahu min ba'di ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un alim, na nan. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurun rahim, wannan ma na nan.
Imam al-Bukhari sai ya ce janafan mailan mutajanifun ma'ilun. A cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala faman khafa min musin janafan, abin da ake nufi in an ji tsoron wanda aka yi wasiya cewa zai karkata ko wanda amanar wasiya ke hannunsa zai karkata, ce to abin da ake nufi da kalman janafan da ya ce kalma ce mai tsauri, sai ya fassara maka shine mailan, in aka yi tsoron zai karkata. A ce mutajanifun a larabci ai ma'ilun, wanda ya cancanta, wanda ya karkata. Wannan tafsirin da Imam Bukhari ya yi shi ma ba da kayayi ba, domin Imam Tabari a cikin tafsirinsa ya rawaici wannan tafsirin da isnadi mai kyau zuwa ga Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu ta'ala. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ji a cikin wannan hadisi da Imam Bukhari ya rawaita daga malaminsa Abdullahi ibn Yusuf a Tinnisi, daga Malik, daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar, Allah shi kara masa yadda, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi. Yace hakki ne akan kowane musulmi wanda yake da wani abun da zai yi wasiya da shi, kuma a ce ya yi sakaci ya ɗauki kwana 2 ko kwana 3. A wata ruwaya ya kamata a ce kada ya ɗauki tsawon lokaci har haka, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, sai abin da yake so ya yi wasiya a kansa yana rubuce tare da shi. Na faɗa muku ɗazu cewa wannan hadisin da waccar ayar da su ne wasu daga cikin malamai kaman 'yan zahiriya, ba masu kaɗai ba, ko a cikin magabata an rawaito cewa Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn Awwam da ma wasu cikin tabi'ai kamar su Imam Sha'abi, Tawus bin Kaisan da ma wasu waɗanda ba su ba, suna ganin kaga al'amarin wasiya fa ba wai sai mutum ya ga dama ba ne ba, dole ne kowa ya yi, kowa dole ya zamto yana da wasiyarsa, komai ƙarancin abin da yake da shi kuma komai ƙarancin abin da yake so ya gudana bayansa. Amma kamar yadda an bata mana ɗazu cewa wasu daga cikin malaman musulunci kamar Imam Nakhai, Ibrahim ibn Yazid Nakhai, da Amir ibn Sharahbil Sha'abi, da Imam Thauri, da Imam Malik, da Imam Shafi'i, da wasu waɗanda ba su ba, suna cewa a'a, wato al'amarin fa ba dole ba ne ba, ba wajibi ba ne ba, saboda shi karan kansa Abdullahi dan Umar bai yi wasiya ba. Wallahu ta'ala a'alam. Saboda haka alƙawarin raji akan wannan matsala cewa yin wasiya ba dole ba ne ba, amma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai ƙarfi. Tabahu Muhammad bin Muslim an Amrin an Ibn Umara an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutaba'a yayi wa Imam Malik daga mutaba'a yayi wa Imam Malik. Mutaba'a tana cikin littafin Imam Tabarani da kuma littafin Ad-Daraqutni. Hadisi na gaba: قال حدثنا إبراهيم ابن الحارث قال حدثنا يحيى ابن أبي بكير قال حدثنا زهير ابن معاوية الجعفي قال حدثنا أبو إسحاق عمرو بن الحارث ختن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخو جويرية بنت الحارث قال: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته درهما ولا دينارا ولا عبدا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء وسلاحه وأرضا جعلها صدقة. النبي صلى الله عليه وسلم، kamar da Imam Bukhari ya rawaita daga Ibrahim ibn al-Haris, shine Ibrahim ibn al-Haris al-Baghdadi an-Naisaburi, daga Yahya ibn Abi Bukair. Mun saba jin Yahya ibn Bukair, amma wannan ba Yahya ibn Bukair ba ne ba. Yahya ibn Abi Bukair, a shi wannan al-Abdi al-Kufi al-Karmani, alƙalin garin Karman, daga Zuhair ibn Abi Muawiya al-Ju'fi, daga Abu Isaqa as-Sabi'i, Abdullah ibn Amr ibn Abdullah as-Sabi'i, daga Amr ibn al-Harithi, khatni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan uwan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kenan? Juwairiya bint al-Harith. Juwairiya bint al-Harith. In aka ce khatin shine dan uwar mata ko? Qala, ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mutu bai bar komai ba, bai bar dirhami ko ɗaya ba, ko naira ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bari ba. Wala dinaran, ko dinari ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bari ba. Wala abdan, ko bawa ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bari ba. Duk da yake cewa ƙididdigar malaman tarihi ta gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mallaki bayi ɗaya bayan ɗaya a lokaci daban-daban har guda 60 maza. Mata kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mallaki kuyangi lokaci daban-daban har guda 20. Amma saboda kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah bai taɓa sayar da ko guda ɗaya ba. Duk 'yan tasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, bai bar duniya wani bawansa yana bawa ko wata kuyangarsa tana kuyanga ba. Duk sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ‘yanta su ko ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abdan wala amatan wala shay'an. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu ba. Ɗan abin da yake da shi na bargoma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da jinginarsa ma wani Bayahudi wanda yake sayar da abinci. Manzon Allah ba shi da kuɗin da zai sayi abincin, sai ya ba da wato dir'ahu sallallahu alaihi wasallama, gwadansa sallallahu alaihi wasallama, aka ba shi abinci. Wanda ke gwada maka rayuwar da su manzon Allah suka yi, rayuwa ce wacce take akwai kunci da wahala a cikinta. Ba wai dan kasancewa mutum kasancewa cikin kunci da wahalar abu ne wanda ake so musulmi ya kasance a ciki a kowane lokaci ba, amma dai haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu. Domin ƙasar rayuwar kuma idan akwai wadata, akwai morewa, akwai walawa, akwai nan kuma akwai fitintunu masu yawa da za su dinga samun mutum. Illa baglatahu, abin da manzon Allah ya bari, ji dan uwana, ya bar baglatahu sallallahu alaihi wasallama, ya bar abun hawansa, taguwarsa, alfadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malaman tarihi sun ce an ƙididdige manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mallaki taguwa guda shida, kuma kowace da sunanta. Akwai Shahaba wacce ake cewa Alduldul ko. Manzon Allah ya mallaki jakuna ma, su ma jakunan manzon Allah akwai sunansa, kamar da manzon Allah, kamar da Abdullahi dan Abbas yake cewa kuntu radifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala himarin yuqalu lahu Luhair. Na kasance ina goye a bayan manzon Allah kan wani jakinsa mai suna Luhair. Manzon Allah ya mallaki ba taguwa guda shida, muka ce ɗaya daga cikinsu sunanta Adduldul. Hakan nan wannan shi Adduldul a cikin duka taguwar manzon Allah ita ce ta saura har bayan manzon Allah sallallahu alaihi har kulafa'ur rashiduna gaba ɗaya suka zo suka yi shekara 30 bata mutu ba. Ana cewa Sayyidina Aliyu a hannunsa ta mutu a zamaninsa. Wasu kuma suka ce a'a, ta tsallaka har zuwa zamanin Sayyidina Muawiya rahimahullahu ta'ala. Duk wannan malaman tarihi sun ambata. Hakan nan kuma yana da wata taguwa ita ma mai suna Fidda, ita kuma wani mai suna ita wannan Duldul din a sarkin da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Mariya al-Qibtiyya, sarkin ƙasar Masar, al-Muqawqis, shine ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita wata cikakkiyar taguwa ce zababbiya, ya kuma aiko masa da Mariya al-Qibtiyya, ita ma cikakkiyar baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da ita ummu auladi, ta haifa masa mai suna Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata taguwa ita ma mai suna, ba zan iya tunawa ba, suna nan da yawa, zan iya tuna Fidda, zan iya tuna Duldul. Duldul ita ne mafi shahara. Saboda haka mata da Rasulullah sallallahu alaihi illa baghlatahu wa silahahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar abun ya abun makamin yakinsa. Nan ma malamai suka ta magana adadin takwabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari da adadin masun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari. Kaga waɗannan abubuwa wasu wato babu isnadi a kansu, amma dai yana gwada maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu da yawa a duniya ba. Malamai suna cewa manzon Allah ya mallaki takuba ɗaya bayan ɗaya har guda 10, haka suke ambatawa. Amma duk cikin takuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi kowanne shahara shine me? Zulfiqar. Zulfiqar, malam, in ba manzon Allah ba waye komai nasa sai da aka kiyaye, aka bibiyi rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko ni ko kai inda za a bibiyi rayuwarmu ta kwana biyu sai an ga gajiyawa, sai an ga kasawa, sai an ga rashin kyautawa. Amma a bibiyi manzon Allah tsawon shekara 23 kuma babu abin da zai ƙara wato a fito maka da shi in dai ka ƙara zurfafa cikin tafiya a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ƙara ban ƙaye da ƙauna da kuma fito maka da halayya kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi gaskiya, shi yasa manzon Allah ya yaba shi da cewa wa innaka la ala khuluqin azim, innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wasu takuba ma waɗanda ba wannan ba, amma dai wanda ya fi shahara shine Zulfiqar. Wa ardan ja'alaha sadaqa, da kuma wani yanki na fegin gona wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana duniya ya bar shi a matsayin sadaka. Saboda haka tun yana ma duniya wannan fegin nasa da aka raba a lokacin da aka buɗe Kaibara, aka raba wa mutane ganima, ko in ba ku manta ba satin da ya gabata ko sati biyu da suka gabata mun tattauna akan fegin Sayyidina Umar. Shi kuma muka ce sunan nasa Samar. Na ce muku duk wanda ya rayu a ƙauye ya san cewa in kuna da gonakai galibi za a ce gonakan guri kaza sunansu kaza, gonakan guri kaza sunansu kaza. Ni da ce mutumin karkara ne, yanzu in aka ce in yi muku bayani a garinmu, na san cewa gonayen da gonakin da suke yankin Disina na ta ɓangaren yamma galibi ana kiransu da kaza. Amma yadda muke da gona ni a gidanmu ko a arewacin garin Disina muna kiransu ko dai Marmara ko dai Kutsati. Duka sunayen duk wanda ke wato gonaki a wannan yankin, sunan wannan yankin gaba ɗaya haka yake. Hatta dazuka suna da mai sunayensu a tsakanin mazauna karkara. Saboda haka Sayyidina Umar nasa muka ce yana wani guri a dakiransa Sama, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma Fadak. Saboda haka yan uwana ku ji, yanzu yan Shi'a da suke ta maganar cewa An danna hakkin 'ya'yan manzon Allah, an danna hakkin na Fatima. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ma balle a ce ya zamto abin rigima? Saboda haka ba gaskiya ba ne ba, su sahabbai ba su yi jayayya akan wannan lamarin ba. Na'am, gaskiya ne da na Fatima ta nemi cewa a bata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ke da shi na gona a Fadak, tunda ita ne yarsa. Sai aka ce mata a'a, ai manzon Allah ya sanya shi sadaka. Ko da bai sanya shi sadaka ba, shi manzon Allah ya ce nahnu ma'ashiral anbiya'i la nuras, ya ce mu taron annabawa mu ba a gadan kayanmu. In wani ce maka wa warisa Sulaimanu Dawuda, ai ba wai ya gaji kayansa ba ne ba, abin da ya gada ya gaji annabta ne ko? Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kayan annabtarsa wanda su ne abin da yake da shi na bayanin hukunce-hukunce a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce su ma ana gadansu. Ya ce al'ulama'u warathatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, annabawa gaba ɗaya ba sa barin gadon dinare ko dirhami. Innama warrasul ilma, suna gadarwa mutane ilimi ne. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin wafirin, duk wanda ya samu rabo ya kwashi rabon annabawa, ya kwasa daga taskar annabawa, hakika ya kwashi rabo mai yawa. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka sai aka ce mata manzon Allah ce nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurisu ma tarakna hu sadaqa, abin da muka bashi sadaka ne. Tunda aka faɗa mata wannan zance bata ƙara cewa komai ba, ta san wanda ya faɗa mata Sayyidina Abubakar ne, babban aminin mahaifinta, a babban sahabin manzon Allah, wanda bayan mahaifinta babu wani wanda yake da matsayi a gurin Allah a cikin al'ummar musulmai kamar sa. Amma kun san duk da cewa Sayyidina Abubakar wato bai ba da gadon wannan gurin da ake ce masa Fadak ba, amma kuma dukkan a ɗawainiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da duk wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi na ɗawainiya ya ɗora wa kansa, ya ci gaba da yin haka. Da a ba ta Fadak in ma misali bayarwa ne, da ɗauki ɗawainiyar sa da iyalansa gaba ɗaya, ai wani ne fi? Kuma ko da a lissafin Alkur'ani ne, inda za a yi rabon gadon kamar yadda Nana Fatima za ta ci gado, hakan nan ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su ci gado, za ta sami nata rabon, za su samu nasu rabon. Amma da ya ce gaba ɗaya hukuncin Allah ne, bai ba wa kowa ba, bai ba wa yarsa na Aisha ya hana yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai ba ma yar abokinsa Sayyidina Umar Hafsa ya hana yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan zancen zancen banza ne. Duk wanda ya ce akwai rigima da saɓani tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kamar ya ƙaryata Alƙur'ani ne, don Alƙur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Akwai zumunci da ƙaunar juna da tausayin juna a tsakaninsu. Ashe wanda ya zo ya ce ba haka al'amarin yake ba, kamar ya ce abin da Alƙur'ani ya yi nuni a kansa ba daidai ba ne ba. Bayan kuma an ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Dan abin da aka rawaito na saɓani tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali, wato wani abu ne wanda yake ɗabi'ar mutane, in an samu saɓani akan irin haka ba abin mamaki ba ne ba. Me ya faru lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafi akan cewa ta yi zina? Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi 10 a Suratul Nur ya wanke ta. To lokacin da kusan tsawon wata guda aka shiga a wannan yanayin ana cikin damuwa, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Har sai da ya nemi shawarar manyan mashawartarsa. Daga cikin bai nemi shawarar Sayyidina Abubakar ba saboda abin ya shafe shi. Ya nemi shawarar Sayyidina Ali a matsayinsa na mafi kusanci da shi, sirikinsa. To shi Sayyidina Ali shawarar da ya bayar shi ke cewa, to ya manzon Allah, Allah bai saka ka a duniyan nan dan ka ci gaba da zama a cikin takura da cutuwa ba, me zai hana ka rabu da ita don ma a huta, ka sake ta, ya zamto cewa wannan jafa'in bai tsallaku kanka ba. To wannan abin ya saka Nana Aisha take ganin Sayyidina Ali da ido biyu, amma ba mu taɓa jin inda ta aibata shi ko ta yi masa ƙazafi. Kawai sai dai ka ji a hadisi ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cutar rashin lafiya ya nemi ya fito masallaci, ya fito yana rataye a jikin kafaɗar mutane guda biyu, ta ce da Fadl ibn Abbas da wani, sai ba kira su da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Duk wannan irin wannan saɓani ne kawai shine wannan kuma ɗabi'a ɗan adam. Idan an ce maka sahabbai, ba ana nufin cewa su shikenan abin da ɗan adam ke ji a zuciyarsa ba sa ji ba. Ko ɗan saɓanin da ake samu tsakanin 'yan adam ba a samu tsakanin su ba. Ana samu har a ɗaga murya ma a cikin masallacin manzon Allah, a yi kamar za a yi doke doke. Ai a zamanin manzon Allah an taɓa samun da har wasu mun karanta da ku, kun manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sulhu a ina, a Quba, me ya faru? Ba hasi ba ya faru cewa an nemi a ba wa hammata iska ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi can ya je sulhu, wanda ya saka bai dawo ya yi wa mutane sallah akan lokaci ba. Sai na Abubakar ya wuce yi wa mutane sallah kamar da muka ambata a karatun baya. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مالك قال حدثنا طلحة بن مصرف قال سألت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنهما هل كان النبي صلى الله عليه وسلم أوصى؟ فقال لا. فقلت كيف كتب على الناس الوصية أو أمروا بالوصية؟ قال أوصى بكتاب الله. خلاد ابن يحيى ابن صفوان أبو محمد السلمي الكوفي، مالك ابن أنس ابن مالك الأصبحي أبو عبد الله إمام دار الهجرة، طلحة ابن مصرف، طلحة ابن مصرف ابن.